Bismillahirrahmanirrahim. Silar Maraici kashi na 28. Kai ta daga da sake saukewa a kansa, kafin cikin ɗan ɗaga sautin muryarta, yadda zai iya ji wata ta ce, "Ciki za mu shiga ne?" Ya dan saka hannu ya sosa girarsa yana girgiza kai, tamkar mai koyon magana ya ce, "Ba ciki za mu shiga ba, zan saya nama ne da fura, amma kafin sannan ina zuwa dai." Da sauri ya buɗe ƙofar mota ya fita. Gabansa na tsananta bugawa. Ya saka hannu saitin zuciyarsa ya dafe. Ya shiga sauke numfarfashi yana mai nanata abubuwan da zai gaya mata. Kas ta buga komai ya yi, ya hanzarta ya nufi wajen tukubar mai nama, ya ba shi kuɗi. Haɗi da ya masa bayani. Mai naman ya shiga gasawa yana mai yayyanka naman. Ya zuba a ledoji ya sake ƙarasawa wajen mai fura, shi ma ya saya a roba. Ya nufi motar ya buɗe gidan baya ya zira su a kan sit. Sannan ya shiga mazaunin direba ya zauna. Fariha dai tana ta matsa yan yatsunta tun da ya gama su tafi mana. Ta shiga ɗan sosa ƙasar leɓanta. Yazid ya yi shiru, can ya gyara murya kafin ya ce, "Fariha, na'am, abubuwan da zan fara yanzu, wallahi babu kalmar da na kakaro ta ko wadda zan faɗa da bata shafi ƙaunar da nake miki ba." Ita dai Fariha ta yi shiru tana sauraron sa, ya ci gaba da cewa, "Kalmomi sun yi kaɗan wajen bayyana adadin yadda nake ƙaunar ki Fariha. Ke ɗin abar soyuwa ce a gurina. Ke ɗin masoyiyata ce. Ina son na sanar da ke adadin yadda nake son ki a cikin zuciyata. Sai dai kuma na rasa samun kalaman da zan yi amfani da su wajen bayyana miki hakan a gare ki. Ina son ki banda kamar ki Fariha. Kalmomina a koda yaushe, a kowane lokaci da nake furtawa a gare ki su ne: burina a kullum bai wuce na gani na mallake ki ba har abada Fariha. Fariha, a duk lokacin da na ɗaura idanuna a kanki, nakan ji wani abu a cikin zuciyata. Ba komai ba ne face fitila wadda ke kunnuwa a dukkanin lokuta da na sanya idanuwana a cikin naki. Ina son ki fiye da yadda alamun hakan ke bayyana a saman fuskata. Fariha, kin zamo cikin tunanina. Kina daga cikin mutanen da ba zan taɓa manta da su ba a rayuwata. Kin zamo cikin tunanina. Ba na fatan zuwan wani abu da zai zama sillar rabuwarmu. Ko da a ce mutuwa ce. Ina ƙaunarki sosai. I love you more than what can I say. And I want to spend the rest of my life loving you, Fariha. I have been falling in love with you more and more each day. And I can't keep it a secret any longer. Fariha, I love you. And I want to spend the rest of my life with you. Kiranki da nake zo ki mai rakiya ba komai ba ne face bayyana miki ƙaunar da nake yi miki, wacce ta lulluɓe cikin zuciyata. Tun ranar da na fara ɗora idanuna a kanku, tun bana bambance ku da Madiha, har Allah ya sa na zo na gane dukkaninku. Fariha, Allah ya dasa min bishiyar ƙaunarki wacce ta yalwatuwa kullum a cikin zuciyata. Kin zama mun mallakin zuciyata. Fatana a yanzu bai wuce na roƙonki ki taimaka min ki kula ni ba. Fariha, I love you beyond words. Ya ƙarasa maganar cikin raɗa, haɗi da sake rage sautin muryarsa. Cikin kalamai na ƙauna mai tattare da ƙauna ga wanda ake nuna wa ƙaunar. Kasa cewa komai ta yi, dukkanin kalaman nasa da ya yi suka dinga mata yawo a cikin kanta. Yayin da zuciyarta kuma ke mamakin hakan. Ta ɗaga kanta ta sauke kallonta ga wajen ƙofar. Yazid ya yi shiru, gabansa na ta bugawa, ya saka hannunsa ɗaya ya shafo ƙeyarsa. Ya tashi motar a hankali suka bar wajen. Tukin motarsa yake yi cikin tafiya a hankali kuma mai tattare da nutsuwa. Fariha ya kira sunanta a hankali a tausashe. Fariha ta sauke kallonta a kansa kafin ta mayar masa, kafin ta mayar kan yatsunta da take matsawa. Ya sake maraice murya.
Ya yi raurau da fuskarsa. Masoyiyata Farihata. Mamakin kalamansa ne suka cika mata zuciya, ciki da kewayenta. Me maza da ce masa? Babu, gaba ɗaya ya gama nannaɗe ta da kalamansa da suka cusa mata kunyarsa. Ba za mu koma gida ba har sai kin yi magana. Ta ɗaga kai da sauri ta kalle shi. Ya ɗaga mata girarsa yana mai jijjiga kansa. Ina nufin haka. Ya faɗa cikin harshen da za ta gane. Ƙarshen gaskiyarsa kenan. Ka yi haƙuri. Ta faɗa a hankali. Ya kike so na yi da ƙaunarki da ke ɗawainiya da ni? Kulle yaumin yi Fariha? Haka za ki bar ni na yi ta wahala da jidalin ƙaunarki? Ya Yazid. Ta faɗa a rarraɓe. Gaba ɗaya ta rasa me za ta ce masa. Ni ba yanki ba ne wallahi. Ki kuma daina ce min yaya. Yazid ɗin ya fi. Haka kawai ba za ki ƙi amsar soyayya ta ba da wani sunan yaya. Na ƙi wayan. Dariya sosai kalamansa suka bata. Ta sake yin murmushi kawai kafin ta ce, dare fa yana yi. Kin ƙi ban amsa. Shi yasa ni ma na ƙi duba daren. Zan yi shawara. Shawarar me kuma? Haba Fariha. Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina jidalin ƙaunarki? Yi Fariha. Zan yi shawara ai na ce. Indirectly dai. Kina nuna min shawarar da zaki faɗa ita ce amsar da zaki bani ba kya ƙaunata. No. Ki buɗe baki ki yi magana Fariha. Ta ɗan ja ƙasar leɓanta ta dartse. San bata san me za ta ce masa ba har ga Allah. Ba ta shirya karɓar abin da zai ce ba kenan. Duka tunaninta magana wani abin ce daban. Ya ma za ta iya ce masa a'a? Bayan muhalli da ya ba su, ya kuma share musu hawayensu a lokacin da aka musu tozarci, suka bar gidan da mahaifinsu ya bar musu na gado. Ga makarantu masu tsada da duk silar Yazid ɗin suka shige su. Ba kya sona ko Fariha? Kasa cewa komai ta yi, ta juyar da kanta gefe, tana duban tsalilan titi kawai. Fariha, ba kya sona ko? Kawai ki gaya min. Ko zan ɗora rashin maganarki a matsayin ba kya ƙaunata, shikenan. Ta rintse idanunta da sauri tana jijjiga kai. Ko don halaccin da ya musu, ai ba ta ƙi ba. Domin zuciya mai halacci ba ta manta alkhairi, komai girman sharri. Ban tsane ka ba yaya Yazid. Da sauri ya juya yana dubanta. Saura kaɗan ya doke wani mai sayar da gwanda da sauran kayan marmari. Is that a yes? Kin amince da ƙoƙon barattawa? Yi Fariha. Hannuwanta biyu ta saka ta rufe fuskarta. Ya saki tattausan murmushi yana dukan sitiyari da hannunsa ɗaya. Zuciyarsa fes, ransa ya yi haske, gangar jikinsa ta nutsu. Gaɓoɓin jikinsa gabaki ɗaya na nuna annashuwa da amsar da Fariha ta bashi. Ya ɗan sunkuyar da kansa yana duban fuskar tata. Fariha, Banda homin fa, ki buɗe min fuskarki, na ɗan kalla mana kin ji? Sam ta kasa cire tafukan hannuwanta da ta rufe fuskar tata da su. Kunyarsa ta gama da baibaye ta. Yazid jinsa yake yi tamkar sabon jariri da ba shi da wata damuwa. Sai wani daɗi da yake ji yana lumshe idanuwa. A haka har suka ƙarasa gida. Suna ƙarasawa ta fita daga cikin motar da sauri. Yazid ya buɗe motar shi ma ya fito yana kiran sunanta. Don tuni ta shige ta bar shi a wajen. Fariha, na'am? Ungo mana. Ya mika mata ledan nama ɗaya da wata leda ta fura a ciki. Hannuwanta biyu ta saka, ta karɓi ledar, ta masa godiya. Za ta juya kenan, ya riƙo gefen ledar ashe bai saki ba. Ya yi taku uku ya cin mata yana murmushi. Ƙasa-ƙasa ya ce mata, haka za ki wuce ki tafi? Ba waɗansu ‘yan kalamai? Kunyarsa ta sake dabaibaye ta. Wai yau ya Yazid ne ta ɗauka a matsayin yayanta, shi ne ya cire kunya yake gaya mata ƙauna yake mata. Kwata-kwata ko kunya baya ji? To ki ce min sai da safe mana. Sai da safe ya Yazid. Gaskiya ki daina ce min ya Yazid, ba na so. Sai da safe. Ta faɗa tana kyakyaɓe fuska. Hakan ya bashi dariya, ya murmushi kawai kafin ya ce da ita. Sai da safe, a bar alfahari na, ina son ki sosai. Juya ta yi da sauri ta bar wajen. Murmushi ya yi kawai ya bi bayanta da kallo, yana girgiza kai. Ji yake tamkar an yaye masa dukkanin wata damuwarsa. Ranar ya kasance cikin farin ciki mara misaltuwa. Ko da Madiha ta koma sashinsu, ta ba wa Ummi saƙon Yazid. Ummi ta saka Madiha ta raba musu, suna ci suna hira. Sai bayan sun cinye, sun je kwanciyar bacci, Fariha ta sanar da Madiha dukkanin abubuwan da Yazid ɗin ya faɗa mata. Madiha ta yi farin ciki ba kaɗan ba, kuma ta sake ba wa Fariha shawarwari masu kyau. Ta kuma aminta da Fariha ta ba wa Yazid ɗin dama su fara soyayya. Don shi ba su da wani makusa ko kuma waɗansu halaye na ƙi. Haka suka raba dare suna hira kafin daga bisani su yi sallar nafila su kwanta bacci. Madiha ta riga Fariha yin bacci don Fariha ta jima tana mamakin Yazid da kalamansa. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta. Wannan kenan. Exam suka fara yi ranga-ranga. Kowane ɗalibi na makarantar Birmingham ya shiga taitayinsa bisa ga jarabawar da za su fara, wadda ita ce za su ƙare ƙarshen ajinsu, za su shiga na gabansa, wato next level. Dukkanin kwanakin da aka yi ana karatun ya zuwa fara jarabawar tasu da ƙarewarsu, Madiha bata bari daidai da minti ɗaya ta tsaya da Rayyan ba. Duk hanyar da ta san za ta haɗu da shi sai ta daina binta. Duk layukan waya da yake siya yana kiranta da tura mata saƙonni, tuni ta toshe su ta goge. Gashi ta kulle duk wata ƙofa da ta san Rayyan ɗin zai bi haɗu da ita. Hakika ba ƙaramin azabtar da zuciyar Rayyan ɗin take ba. Tamkar wanda ya tashi daga ciwo haka yake rayuwa. Duk ya biya ƙare a tsaye, fuskarsa ta yi fayau, idanunsa sun firfito tubarkalla. Da ta zana jarabawarta za ta bar cikin makarantar, ta koma gida. Rayyan ya bi har ta kan Fariha don son ganin Madiha. Nan ma bai samu dama ba, Fariha ta ce a'a. Gefe ɗaya ita ma Farihan Yazid na ta bibiyar ta da ta karɓi soyayyar shi. Ta samu Ummi da zancen, Ummi ta yi shiru kawai. Can kuma ta bi su da cewar su mayar da hankalinsu akan karatu. Su kuma ci gaba da addu'a, ita ma za ta taya su da ita. Allah ya musu zaɓi na gari a cikin dukkanin lamuransu, musamman a ɓangaren mazajen ƙwarai. Haka dai kwanaki suka yi ta shuɗewa har Allah ya sa su Madiha suka kammala jarabawar da suke. Aka yi musu hutu mai dogon zango. Rayyan ya kasa haƙuri, sukuninsa ya kai makura. Ya kasa jure rashinta a tattare da shi. Komai ya haɗu ya yi masa zafi. Ranar ta kasance ita ce wadda dukkanin ɗalibi za su kammala jarabawarsu ta ƙarshen zango na karatun ajujuwan da suke ciki. Rayyan da wuri-wuri ya ƙare rubutun jarabawar tasa, ya fita daga cikin ɗakin jarabawar, ya zuwa ƙofar ɗakin da su Madiha ke zana jarabawar tasu. Kanta a ƙasa, takardar jarabawar da take rubutawa, ya hango tana zaune a cikin jallabiya baka. Ta yane kanta da mayafin jallabiyar, ba kaɗan ba ta masa kyau. Tamkar ya shige ciki ya nufi inda take haka yake ji. Ya kasa haƙuri ya nemi waje ya zauna a waɗansu kujeru da ke can gefe daga bayan ƙofar ɗakin jarabawar ya zauna. Shiru-shiru yana da ita jiran fitowarsu. Sai ga ta fito tana nannaɗe takardar tambayar jarabawar, question paper. Ta zira a cikin jakarta tare da biron da ke hannunta. Yana hango ta sai ya miƙe da sauri ya nufi inda take. A lokacin har ta fita daga wajen harabar wajen ɗakin jarabawar zuwa farfajiyar faculty ɗin nasu. Ya nufe ta da sauri har yana tuntuɓe. Sanye yake cikin manyan kaya farare tas da su, samfurin riga da wando ɗinkin Bauchi. Bai saka hula a kansa ba. Kanannaɗaɗɗen kwantaccen gashin kansa ne na fulanin usul ya kwanta luf. Madiha ya kira sunanta haɗi da sassarfa ya cin mata. Kin kula shi ta yi, ta sake yin sauri, ta shiga tafiya. Bai fasa binta ba yana kiran sunanta. Madiha, dan Allah, dan Allah ka ƙyale ni. Madiha, please. Kasa shi ta yi da sauri tana, Please, dan Allah ka ƙyale ni. Madiha, ba zan daina kula ki ba wallahi. Kin mallake duk waɗansu kafafe da ke cikin zuciyata. Madiha, dan Allah ki daina azabtar da ni akan laifin da ban yi miki shi ba. Ba ni na miki ba, Madiha. Ya masa fuska ta yi gaba da sauri. Ya ci gaba da binta yana magana bai fasa ba. Ke kaɗai ce nake gani kullum a cikin baccina. Ke ce a bar begena, kuma ke ce wadda nake so. Domin a gurinki nake tsammanin samun farin cikina da nake fata. Ina son ki Madiha, ina kuma ƙaunar ki sosai. Nisantarki babban aiki ne da yake jigata zuciyata. Dama a ce kin san halin matsin da na takura da nake ciki, wanda na shiga, da kuma shauƙin son kasancewar a tare da ke da nake ji a cikin zuciyata. A duk lokacin da na nisanta da ke, da kin tausaya min Madiha. Bari ce masa uffan ba. Tana dai tafiya, yana binta, yana magana. Shi kaɗai, kamar sabon taɓi. Madiha, na fada a cikin soyayyarki sosai Madiha. Idan baki kula ni ba, zan iya faɗawa ramin da ba zan iya fitowa ba. Idan baki kula ni ba, zan iya mutuwa. Idan baki kula ni ba, na tabbata babu ni babu wani farin ciki ko kwanciyar hankali a cikin rayuwata. Madiha, ke ce komai nawa. Ke ce duniyata. Sannan ke ce rayuwata. Madiha, kada ki hukuntar da ni akan laifin da ba ni na miki shi ba. Duniya ma ta shaida Madiha ke nake so. Ba zan taɓa miki abin da zai kasance abin da zai ɓata miki rai ba ne. Don Allah dan Annabi, ki kula ni Madiha. Ta yi hanzari ta saka hannu ta tsayar da white bus da ke tunkaro su. Kwandastan motar ya ɗaga hannu yana, wajen mutum ɗaya ne, eh ni ɗaya ce. Suna buɗe motar ta yi zurfi ta shige ciki. Komawa ya yi da sauri inda ya ajiye mota zai shiga ciki. Sai ga zuwan City Boy. Maza, ina zuwa? Za mu yi magana anjima insha Allah. Ya ba su amsa, da haka ya shige cikin motar tasa. Da sauri ya tashe ta. Da fifin dogon traffic jam ya ci karo da shi tun daga wajen faculty ɗin su Madiha zuwa wajen gate ɗin. Ba wata hanya da mutane za su wuce in dai ba masu tafiya a ƙafa ba. Wata motar ruwa ce da ke bawa da dukkanin shuke-shuken makarantar ruwa ta jirkice ta faɗa a wajen gate ɗin. Don haka ba masaka tsinke da masu shigewa za su samu damar wucewa shiga makarantar ko kuma fita. Inda Allah ya taimaka motar su Madiha na wucewa kenan tsotsayin ya gifta, motar ta faɗi. Lekawa Rayyan ya yi, ya hango da fifin mutane da motoci fal. Ya koma ya zauna hannunsa ɗaya akan sitiyari, ɗayan kuma ya juyar da shi ta baya. Ransa duk a jagule babu daɗi. Wasu-wasa dai sai da aka ɓata wajen minti 30, duk da haka motar nan ba a samu damar ɗauke ta ba. Takaici ya saka shi ya juya baya ya hango wata 'yar hanya. Ya ja motar tasa baya ya faka ta a wajen, ya fita daga cikin motar. Kai tsaye ya fita daga cikin makarantar zuwa titi. Ya samu wani ɗan adaidaita sahu da ya ajiye wata mata, ya shiga ciki da sauri. Yallaɓai, ina kai? Ɗan adaidaita sahun ya tambaye shi. Sultan Road. Ta 500 saboda kaga dai kai kaɗai ne, to ba damuwa. Nan da nan mai adaidaita sahun ya tashi adaidaita sahunsa. Ya ja su suka hau titi. Rayyan ji yake tamkar ya yi fiffike ya tashi, ya gan shi a gaban Madiha. Ya riga ya yanke wa zuciyarsa, sai dai ko me zai faru ya faru, dole ne ya je gidan su Madiha. Inda take amincewa da ganinsa, to lallai zai nemi magabatan da su yi magana. Abokina ga rake, ɗan adaidaita sahun ya ɗaga ledar raken da yake gaftara ya miƙa wa Rayyan. Godiya nake, a ƙoshe nake wallahi. Ka bar daɗi. Wato nake gaya maka rake duniya ne mutumina. Allah sarki. Wallahi Allah ya zuba albarka a rake. Wallahi idan ka gutsiri rake, kai lamarin ba a magana kawai. Perfect nake gaya maka fa. Perfect nake gaya ma. Rayyan abin ya bashi dariya, ya murmusa sosai. Ɗan adaidaita sahun yana tafiya yana gabatar da rake, yana ci gaba da cewa, siyasar Najeriya jagwalce mutumina. Allah abokina, yasin yan kutumar uba.
Ni da za a sayar da Najeriya ma a raba a ba kowa ga kuɗinsa. Ai kowa ma sai ya kama gabansa ma wallahi tallahi. Rayyan ya kasa riƙe dariyarsa. Ya dara sosai yana girgiza kai. Ɗan adaidaita sahun nan ya ɗaga hannunsa ɗaya sama yana kwarara bayani. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 28, mu haɗa a kashi na 20.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,